Kuma kana nan kana jiran cewa shi zai taimake ka. Ai duk wanda ya mutu shi ke da buƙata wajen rayayye, ba rayayye yake da buƙata wajen wanda ya mutu ba. Shi yake so ka taya shi da addu'a Allah ya gafarta mashi. Amma shi akwai abin da zai taimakon ka da shi? Ba abin da zai taimakon ka da shi. In ma an gaya maka yaudarar ka aka yi. Wani matashi a Sokoto ya tuntube zai faɗi sai ya ce Shehu. Wallahi sai ya faɗi. Shehun da ya kira bai hana shi faɗuwa ba. Shehu rage. Akwai ta tsohuwa kusa ta ce Allah sarki yaro ka rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Kaga wannan ita ta ma fi shi iya shirka. Wannan tsohuwa akwai criminal. To dan ta hada Shehu da Bello, ta hada Isan Kware a watan Shehu, duk ƙasa zai ci. Ba mai iyawa. Shi ma shehun sanda yake da ya tuntube Allah yake kira. Ko ba shi yake kira ba? Ko cewa yake ni? Wa yake kira? Kai ma kira Allah. Ba su iya taimakon kawunansu balle su taimake ku. Sai Allah ya wata magana a gaba ya ce mai alarama.
وإن تدعوهم لا يسمعوا وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Su waɗannan da suke kiran wani Allah, Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda, da zaka kira su zuwa ga shari'a, Allah ya ce la yattabi'ukum, ba za su bi ku ba. Ku kira su zuwa ga shari'a, ba za su bi ba. Allah ya ce wa tarahum, za ka gansu yanzuruna ilayka, in kana wazi kana karanta Qur'ani su yi kuri suna kallon ka. Allah ya ce wa hum la yubsirun, amma gaskiyar da kake faɗa ba sa ganin ta. Ko suna ganin gaskiyar? Ba sa ganin ta. Shi yasa dan bid'a yake da wahalar sha'ani. Wallahi in kana so ya musulunta aiki ya same ka. Sufyan al-Thawri ya ce dan bid'a yafi kowa wahala. Shedan ma yafi murna in ya gan shi fiye da ya ga mai sabon Allah. Shedan yafi so kai bid'a fiye da kai zina ko ka sha giya. Dan in kai zina ko ka sha giya an kama ka wa'azi sai ka ce Allah ya shirye mu, shedan ne ya rinjaye mu. To shi dan bid'a an kama masa wa'azi sai ya ce kana so ka raba shi da hanyar Annabi Muhammadu. Shi bai ma yadda shedan ne ya kwashe shi ba, to ya zaka da shi? Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Suna sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Ad'awtumuhum, kun kira su kun musu wa'azi, am amtum samituna, ko kuma kun yi shiru ba ku yi musu ba. Duk wanda kuka yi a ciki ba sa ganewa, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allahu akbar. Ku saurara ku ci. In ka karanta wayannan ayoyin baka ƙara bauta wani Allah. Ba mai sake halakar da kai. Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah, so za su cece ku, su ne masu ba ku lafiya. Kaga mata an je an kewaye kabarin wali, ana wali haihuwa, haihuwa muke so, haihuwa, haihuwa, ni dai ko guda ɗaya in dai rungume kayana, wali ya agaza. Wani kuma na arziki, Najeriya ta lalace sai da kuɗi. Wanda ke cikin kabari ne zai bashi kuɗi, baka da hankali. Innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗannan da kuke kiransu kuna bauta musu koma bayan Allah, Allah ya ce ibadun amsalukum, su ma bayi ne irinka, su ma bayi ne irinka. Duk wani da kaji an ce wali, shi ma bawa ne dan wanka. Yadda wajibi kai sallah shi ma sai yayi, yadda wajibi kai azumi shi ma sai yayi, yadda kake cin tuwo haka yake cin tuwo, yadda kake shan ruwa haka yake yi, yadda kake bacci haka yake yi.
Yadda kake fitsari haka yake, yadda kake kashi shi ma kake kulla banɗaki ya ta nishi. Yadda kake da mata haka yake da ita. Yadda in dare yayi dare zai bullo ya ce gashi, kai ma haka duk ɗaya ne. Kar a maka wata barazana, duk ɗaya ne. Duk shehuntakar malami, malami ne, Allah ya ƙara masa daraja, amma abin bauta ne? Ba abin bauta ba ne, bawa ne dan wanka shi ma. Yadda yake ci haka kake ci, yadda kake sha yana cin bashi, in ya gagara biya a riƙe kwalasa sai ya biya, duk ɗaya ne, ba bambanci. Ibadun amsalukum, ba mala'ika ba ne shi, ba annabi ba ne, ba aljani, bawa ne dan uwanka inji Allah. To mala'ikan ma bawa ne, annabin ma bawa ne, balle shi. A Zariya an taɓa gwada mun wani masallaci inda irin wannan Shehu taka wani babban Shehu ya sallah, wai saboda neman tubarraki tabarman masallacin cinye ta aka yi gaba ɗaya, wai saboda ya tsaya kan tabarman ya yi sallah. Tsohuwar tabarma irin ta kaba, ko akuya ba ta iya cin wannan tabarmar, amma saboda tunanin ɗan adam ya lalace, haka aka rinka yaga tabarma ana ci. An mai da bayin Allah, an mai da su bayin wasu. A yanzu haka akwai shehunan da in suna alwala tire ake sa ko daro a rinka tarewa, wallahi da ido na gani. Kawai wani ya ji kafasansa, sai kana da gata a zuwa maka a kofi ka shanye, Allah ya saka kamu da typhoid, tunda kai dai da kiki ne baka da hankali. Wai tubarraki kake ne, tubarraki gidan wa? Da haka aka halakar da al'umma da sunan malanta, da sunan shehuntaka ko da sunan walittaka. Wa ya gaya maka? Innal ladzina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke kira kuna bauta musu koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayan Allah ne kaman ku. Sai ka je Masar, ka je irin ɗanɗa, ka ga manya-manyan hubbare. Akwai inda in ka je mutane ne a tsaye, a ce shiga ka roƙa, idan buƙatar ka ba za ta biya ba, ba za ka samu daman zuwa nan ba, da ka zo nan an gama. Shi kuma Allah menene aikin shi? Bayi na yan uwanku. Duk wani Shehu da ke duniya da duk wani wali da ke duniya, darajar sa bata kai darajar sahabi ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma akwai mai darajar sahabi a gaya mishi. Duk wani Shehu da ke duniya ko wali, darajar ta bata kai darajar tabi'i da ya taba ganin sahabi ba, ba ma sahabi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma me yasa sai na bakar yaro la ba tarewa ana raba mutane su sha? Shehu ya kaki ya tofar, wani ya gube shafe ya ce alhamdulillah mu kan ta samu, ya riƙa gogawa fuska kazami. An gayyace ni wa'azi ƙasar Cote d'Ivoire tare da Alarama Nasiru Gwandu. Muka je babban birnin Abidjan. Muka samu wani daga nan Najeriya ya je ya yi wa'azi, inda yayin ya tashi kuma nan muka yi. Bayan ya gama ba da labarin karamomin kakanninsa da matansa da 'ya'yan shi, sai ce to ku daga nan zuwa nan na gafarta muku, kun zama 'yan aljanna, ko kuma daga nan zuwa nan ku yi haƙuri sai ran da na sake dawowa. Ka ji ne hankali. Waɗanda aka ce an gafarta musu, wallahi tsalle suka rinka yi suna jubilate, suna alhamdulillah mu kan yau an gama, alhamdulillah an gama, mu kan yau an gama. Waɗanda aka ce sai baɗi, ƙasa suke faɗuwa suna birgina suna kuka. Ana lallashin su ana ku yi haƙuri, abun rabo ne, abun rabo ne, rabo ne, rabo ne.
Akwai wanda aka ce daga ranar ko sahu ba hadawa da shi a masallaci, wai shi an gafarta masa. Da ka ce a daidaita sahu, ya ce kai saurara, ban sa rashin hankali, daɗin abun mutun daga nan mun san matsayin mu, muna kawai jira ne ta Allah ta kasance mu wuce. Wata daga nan ya san matsayin shi. Akwai wanda aka ba makullin aljanna, ya ta aje tsohon makulli, sai ka ce daki a hotel, wanda ga an je ba bata lokaci kawai sai ya buɗe ya wuce. Allah sarkin haƙuri. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Annabawa ma ba a yadda ku bauta musu ba, mala'iku ba a yadda ku bauta musu ba. Wala ya'murakum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
الملائكة والنبيين أربابا.
Tambaye su.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Allah ya ce wala ya'murakum, Allah bai umurce ku ba, an tattakizul mala'ikata, ku riƙe mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaba jam'u rabb, a matsayin rabbu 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 naku, a matsayin iyayen giji naku, a matsayin abun bautar ku. Allah ya ce mala'iku har matsayinsu ba sa saba wa Allah, ibada suke, kullun tasbihi, kullun tahmidi, suna kusa da Ubangiji, ba a bauta musu inji Allah. Annabawa da ake wa wahayi, zababbun Allah, ba a bauta musu inji Allah. In ka bauta wa mala'ika ka zama arne, in ka bauta wa annabi ka zama arne, original, not photostat copy. Kana bauta wa annabi ka zama kafiri, kana bauta wa mala'ika ka zama me? Ya muka yi muka gane ka zama kafiri? Yace wala ya amurakum, Allah baya umurtaku an tattakizul mala'ikata, ku riƙe mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaba a matsayin abun bauta. Sai Allah ya ce ayi amurukum bil kufri, yanzu Allah zai dawo ya umurce ku da kafirci ba da antum muslimuna, bayan kun zama musulmai. Kenan bayan ka zama musulmi, in ka bauta wa annabi ka zama kafiri, in ka bauta wa mala'ika ka zama kafiri. Shine ayi amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna. Yanzu Allah zai umurce ku bayan kun yi kalmar shahada kun ce ku musulmai ne, sannan ya umurce ku da bauta wa annabi, ko ya umurce ku da bauta wa mala'ika, ya umurce ku da kafirci. Allah ba zai umurce ku da kafirci ba. Bauta wa mala'ika ko bauta wa annabi kafirci ne da nasi na Alkur'ani mai girma. Yanzu abin da ya saura bari in tambaye ka, wanda kake bautawa ya kai mala'ika? Wanda kake bautawa ya kai annabi? To idan wanda ya bautawa mala'ika ma ya zama kafiri har da matsayin mala'ika, wanda ya bautawa annabi ya zama kafiri har da matsayin annabi, sai ka zo kake bautawa wanda bai kai mala'ikan ba, bai kai annabin ba, wa ya fi kamata ya zama kafiri original? Idan kwakwalwarka tana tafiya daidai. Tambaya ta biyu, kiristoci da muka ce kafirai ne, wa suka bautawa? Ba ku an samu ba. Annabi Isa annabi ne ko ba annabi ba ne? Manzo ne ko ba manzo ba ne? Yana cikin ulul azmi minar rusul ko baya cikin su? Amma da suka bauta masi suka zama kafirai. Kai wanda kake bautawa annabi ne? Waliyinka da kake bautawa ya kai annabi ne? Shehunka annabi ne? Baka an samu ba. To me yasa kace kirista kafiri? Ai shi yafi kamar can kan mai cin kenan, tunda ya bauta wa annabi, manzo, ulul azmi minar rusuli. Kai haka nan kawai ka samu wani bacci kawai ka bauta mashi. Shi ba manzo ba, ba annabi ba, ba ulul azmi ba, kai ba ma sahabi ba, ba ma tabi'i ba. Da kai da wancan wafi rashin hankali idan duniya da gaskiya? Wa yafi kamata ya zama kafiri idan duniya da gaskiya? Ku yi haƙuri, sura ce ta zo da karatu. Wa ya zo da karatu? Sura ce. Mu kuma izala yadda ta zo haka ake fassarawa. Mu ba a canki-canki. Eh, babu shakka kafirci ya tabbata, amma kufaru makkata ake magana akan su. To ya kufaru makkata, to kufaru Najeriya kaga da su.
Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yaba duniya addu'a yake, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu. Ya Allah, kar ka bari bayan mutuwa ta kabari na ya zama gunki da ake bautawa. Allah ya tsare kabarin manzon Allah. Ana bauta, ana zuwa ai bauta a kabarin Annabi? Wallahi baka isa ba. Sai dai ka je kai ziyara, askar suna na a tsatse. Da ka je ka fara runguma, kana ya Rasulullahi ka bani lafiya, ya Rasulullahi ka bani haihuwa. Ce yalla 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 bid'atun bid'atun. Allah ya tsare kabarin. Annabi yayi addu'a, Allah ya karɓa. Ya kuma tsare kabarin, ya hana bauta wa kabarin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wallahi ya tabbatar wa mutane cewa shi ba abun bauta ba ne. Yace la tadaruni kama adaratin nasarar masih ibn Maryam, inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen zuguguta ni har ku bani siffar Allah. Ni ma bawa ne na Allah. Allah ya faɗi gaskiya da ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Annabi ya ce ni ma bawa ne na Allah. Idan kuna so ku yi min kirari, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma me ko manzon Allah. Shi yasa ashraful maqamat Allah da bawa yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Isra'i da shi ya ce subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Tsarki ya tabbata ga wanda ya tafi dare da bawansa. Wane ne bawan nashi? Annabi Muhammad. Alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar wa bawansa da littafi. Wane ne bawan da aka saukar wa littafi? Abdihi, bawansa. Wane ne bawansa nan? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Albarkatunsa sun yawaita wannan Ubangiji da ya sassaukar da littafin da ke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya ga bawansa. Wane ne bawan nasa da aka ce abdihi? Wannan jami'i za hawa.
والنجم إذا هوى.
Mu je gaba.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Aha.
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wane ne malamin Annabi?
علمه شديد القوى.
Ya yake?
ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai ya kaka.
ثم دنا فتدلى.
Kamar misalin me?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Then what happened?
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Fa'auha, sai wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawansa. Wane ne bawansa da aka ce abdihi? Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى ولذي القربى واليتامى والمساكين إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Aha. Wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar bisa bawan mu, inji Allah. Wane ne bawan namu? Abdina. Wane ne abdina ɗin nan? Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi, yayin da bawan Allah nan ya tsaye da uhu yana kiran Allah madaukin sarki, yana bautawa Allah. Lokacin da manzon Allah yake yin sallah, aljanu suka zo suka saurara. Allah yana ba da labarin lamma qama Abdullahi. Wane ne Abdullahi, bawan Allah a cikin wannan ayar? Annabi Muhammad.
Duk waɗannan ayoyin a wurin da Allah yake gwada darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kira manzon Allah da bawa a inda darajarsa ake so a gwada, don a nuna maka cewa babu ƙofa da zaka zo ka bauta wa Annabi Muhammad. To ya zaka zo ka bauta wa inda ba su kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya zaka je ka bauta musu? Duk wanda ka bauta koma bayan Allah bawa ne. Ɗayan biyu, ko shi ya sa ka, ha? To an samu bala'i. Da kai da shi duk sai a wuta. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Da kai da shi duk za ku zama makamashin hura wutar jahannama ran tashin alkiyama. Ko kuma ya zama shi ba shi ya saka ba, kai ne saboda tsabar rashin hankali, saboda tsabar mai rashin hankali ka je ka bauta mashi. To shi yana cikin innal ladzina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mubaduna, ba laifinsa ba ne. Waɗanda suka bauta Annabi Isa, Annabi Isa ne ya sanya su? Shi ya ce su bauta masa? Ba shi ya sa su ba. To tunda ba shi ya sa su ba, in an je lahira Allah zai tambaye shi, ya ce a anta qulta lin nasi takizuni?